Na'am, Farfesa, muna maka barka da dawowa dangane da tsinkewar layi da ita waya ɗin ta yi. Yawa, kana bayani sai waya ta tsinke.
Na'am.
Na'am, bismillah.
Na'am, zai haka. To, wato a da nake bayani cewa waɗannan jami'an tsaron da sun da sun faɗa cewa ainihin sun sanyi mutanen su a cikin saboda irin wannan sanarwa kuma ya nuna idan aka yi aikata wani al'amari wanda yake ba a ɓanin hankali ne, saboda in ko da yaushe ya kamata mu san da sanin cewa shekaru da suka tafi muna tafiya ne akan ilimi, akan kuma hankali shi ke tafiya da al'amura.
Na'am.
Yanzu mai tsari gaba da duk da suke kama masu ke nasi da sauran da a cikin gidan yari da waye-waye su kama wani suke zuwa ɗan shi'a an ba da kalmomin su wanda suke ce ɗan shi'a sun taɓa samun ba ba.
Na'am.
To da yasa yanzu kuma ainihin bayan an biyo hanyoyin da aka biyo, an yi abin da aka yi a wurin da na ana ta ainihin zarori da sauran saboda neman yanci shi shugabanmu da kuma ainihin mai ɗakin sa wanda yake ta ba da izini cewa a sake shi, ba wai da kotu wanda su suka kafa ta, su suka kafa wannan kotu kuma ita ta ba da izini a sake shi baya laifi, amma kuma suka ke sake shi yanzu shekaru ba suna ta tafiya a kuma rashin lafiya. To duk wannan abin da ake yi kuma su suna da sai sun yi wata hanya kuma wadda za su shafa mana wani kashin kaji da kashin kaji a nuna cewa mu ɗan ta'adda ne.
Na'am.
To ni abu ya ba ni mamaki ba ɗan ƙarami ba a ce wai wanda muna tunanin su da intelligent ko kuma suna da ƙwaƙwalwa wanda ya suke yin wannan tunanin cewa wai a ainihin ɗan shi'a za su koma suna kidnapping mutane a Sokoto zuwa kaza.
Farfesa, baka ganin kila ko akwai wani abu da suke neman su aiwatar idan muka yi la'akari da jihar da ke maƙwabtaka da ku kamar Zamfara, irin abubuwan da ita gwamnatin take aiwatarwa na kisan mutane da sunan cewa Fulani ne ke yi ko barayi, wani abu makamancin haka? Ba gani kila akwai wani abu da suke so su aiwatar a jihar Sokoto din shine suka bullo da wannan abu din?
Na'am. Na'am, ɗan ba ina fahimtai a wajen ne ba gaskiya al'amari cewa amfani da waɗannan wannan matakai iri-iri.
Na'am, Farfesa, wayarka tana ɗan rawa, ban san ko za ka ɗan iya canza inda kake tsaye ba.
Sai ba su ba da
Kafin mu dawo.
Tana ke ina rawa ko?
Na'am, kafin ka bani ansa wannan tambaya ɗin, afuwan Farfesa, za mu ɗan tsaida ka kaɗan, za mu dawo kanka.
Ya
Akwai Barista Ishaq Adam wanda za mu shi ma za mu kira kan cikin shiri ɗin dangane da abin da ya shafi yan uwa.
To ba matsala.
Afuwan, za ku ɗan tsaya bisa layi.
Ba matsala.
Muna yi wa Barista Ishaq Adam shi ma daga Zaria barka da zuwa.
Eh, ba matsala ba.
Barista, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Yawwa barista, kila sai ka dan yi sauri saboda akwai wani bisa layi din za mu riƙa dan caccanzawa. Dangane da wannan sati din da satin da ya gabata, mun samu labarin cewa akwai wasu 'yan uwa masu cikin waɗanda aka kama a yunkurin da ake ta yi na ganin an saki jagora Sheikh Ibrahim Zakzaki a Abuja, cewa akwai waɗanda an samu labarin, mun samu labarin cewa an sake su ko kuma kotu ta kori ƙararsu. Za mu so mu ji wannan ƙarin bayani din dangane da abin da ya shafi ita wannan ƙara din. Na'am.
To, lallai kamar yadda aka sani cewa an kama 'yan uwa kuma a sakamakon wato zanga-zangar lumana da ake ta neman a saki su Malam Hafizahullah.
Na'am. Na'am.
To akwai tsohuwan shari'a dama ta da ake yi a tun wadda aka kama 'yan uwa tun a watan Januwari na farkon shekarar nan. To su wancan sati biyu an kori 'yan uwa na wato category na ƙarshe a 'yan court mutum 40 da mutum 39. So su ne dama ƙarshen kora a cikin wancan 'yan January set.
A afuwan barista, dan ban san ko Hausa ce ta dan samu matsala ba, na ji ka ce an kori yan uwa. Yan uwan an
Yawa, an kori kes ɗin, an kes ɗin ƙarar 'yan uwa, ƙarar da gwamnati ta shigar da 'yan uwa an kori ta mutum a 39.
Na'am, na'am. Na'am.
Wannan 'yan uwa da aka kama mutum tun a kes ɗin January kenan. So akwai kuma category ɗin concept ɗin April waɗanda su ne yanzu suka ake yi, wanda su kuma 'yan uwa ne aka kama kusan mutum 369 aka gabatar da su a kotuna kusan 15 daban-daban. To su An fara korar a case guda biyu, ko in ce set na 'yan uwa guda biyu. To don haka a wannan satin da ya wuce, ranar 4 ga wannan watan da muke ciki kenan, shi ma an kori case ɗin 'yan uwa da suke gaban a kotu ta biyar, court 5 a nan Wuse Zone, Magistrate Court nan Wuse Zone 2 Abuja. An kori case ɗin mutum 23. So wannan na 'yan wannan set ɗin April kenan, waɗanda su ne yanzu ake yin case. 'Yan wancan 'yan set ɗin January an gama koran ƙara na cases ɗin nasu duka. To an sallami yan uwa. To yanzu a cikin wannan na April set ɗin nan an kori set biyu. Ranar Talata ɗin nan ta wuce, ko ce Laraba, shi ne aka kori set na. To don haka cikin group guda 11 da ake da su, ko ce 16, yanzu saura 18, saura 16. To kamar yanzu gobe ma Allah ya kai mu muna da case ɗin yan April set kenan, mutum 28, wanda yake ita ma muna fatan insha Allahu Allah ya nuna mana gobe, muna fatan ya zama su ma an kori kara ɗin. Wannan shi ne kaɗan da cikin bayanin ita shari'a ɗin. Sai kuma shari'an sa wancan satin da ya wuce, akwai ɗan uwa Malam Salahu Kaduna. Shi ma shi kuma shi jami'an tsaro na farin kaya DSS sun kama shi tun yau wurin yau wata na uku kenan. Don haka sai ya shigar da ƙara, yana ƙaran su na ya tabbatar da haƙƙinsa na wanda dokar ƙasa ta bashi na ya rayu kamar yadda kowane ɗan ƙasa yake da haƙƙi ya rayu ya wataya. Saboda haka ya shigar da ya ƙaran su. An ya kamata a ce an kawo, an shiga court, an kawo shi ranar Laraba ɗin da ta gabata, sai ya zama kotun ba ta zauna ba. Su waɗannan dai su ne shari'o'in da aka yi a sati da wuce.
To
Ɗaya an kori kes ɗin, ɗaya kuma kotun ba ta zauna ba.
To barista, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya da hazaƙa. Mun gode ƙwarai da gaske, Barista Ishaq Adam daga Zariyan Nigeria. Professor, za mu dawo a kan ka dangane da abin da muke tattaunawa. To Profesa, kamar mun sake rasa Professor Mai Gandi, haka ake sanar da ni. To amma kafin mu samu farfesa ɗin, za mu ɗan karanta. Na'am farfesa, ban san ko kana bisa layi ba.
Na'am.
Na'am. Farfesa, na'am, muna jin ka, za ka ci gaba da ba mu ansa wannan tambaya ɗin wadda muka yi maka kafin mu je tambaya ta gaba.
Ina cikin bayani sai ta tsinke, wanke ta na saurare dai na barista sai ta tsinke.
Na'am, bismillah.
Hello?
Na'am, bismillah farfesa.
Ina jin network ɗin yau. Na'am, ina ji. Ina ji ne.
Bismillah akan tambayar da muka yi na cewa baka ganin A tambayar da na yi na cewa baka ganin saboda abin da kila suke yi a jihar Zamfara, shi ya sanya suna son su kaddamar da wani abu makamancin shi a jihar Sokoto, shine suke ta ƙoƙarin sai sun goga muku bakin fenti?
Na'am, eh. Na'am. Gaskiya ne, ba alabasa ba, wato da yake kamar da ya nuna cewa waɗannan mutane suna ba shakka suna neman wani hanya ne wadda ainihin za su yi amfani da wata dama su liƙa ma 'yan uwa ainihin wani al'amari wanda yake a gaskiya ba kwata-kwata ba sa ciki. To yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa muka yi sauri, mu ma muka yi ƙoƙari muka maida musu martani akan wannan abun.
Na'am.
Na cewa mu mutane ne wanda
Na'am farfesa, da yake kwaye ce kun yi sauri kun mai da martani. Wato idan muka yi la'akari da ita jihar Sokoto, wadda za mu ga ta daɗe cikin irin wannan rikici ɗin wanda gwamnati ke haddasawa, walau tsakaninku da
Ba na ji kamar da ya kamata.
Ban san ko kana da sauti na ba, barista, farfesa.
Gaskiya ba na ji.
To ban san ko za a yanke farfesa ba, sai a sake dawo mana da shi, wala Allah network din nashi baya da kyau. Kila na'am.
Na'am, lalle ina jin ba na ji, gaskiya dai ba na ji.
Yawa, to za a sake kiran farfesa.
Wala Allah kila sai mu ji shi sosai, shi ma ya ji mu, duk da yake mu muna jin shi. Sako daga wannan Abubakar ne kawai, ya ce masha Allah, muna godiya sosai, Allah ya ƙara ɗaukaka, ina gaishe ku. Sannan sako daga Abdullahi Hassan Zari ya ce salam Alwilaya, ina fatan za a miƙa min gaisuwa ta zuwa ga Malam Mustapha a cikin wannan shiri na fararen dararai. Kuna nan lafiya? To lafiya kalau muke, muna godiya. Shi kuma wannan daga baban gida ɗan Anakallahu Kaduna ya ce salam, fatan alkhairi a gare ku ma'aikatan Alwilaya Hausa. Don Allah Malam Mustapha, masu kira ta layin ku na WhatsApp suna sane, don Allah ka bar faɗi don suna jin daɗi in kun tashi sai ka sa layin su a namba busy ne. Na gode da fatan. To wannan mun gode ƙwarai da gaske. Musa Mai Gari Gasul shi ma ya ce masha Allah. Ibrahim Sani, Ibrahim Salihu Danmani shi ma ya ce Buhari ka saki Sheikh Ibrahim Zakzaky ka samu sauƙin rayuwa. Daga Murtala Tanko Tudun Iya ya ce salam Alwilaya hasken jagoranci, Allah ƙara yi mana jagora kuma ya saka muku da mafificin alkhairi akan irin wannan gagarumar gudunmuwa da kuke bayarwa addininsa. Malam Mustapha, muna godiya da fatan Allah ya ƙara sabati. Amin, mun gode Malam Murtala Tudun Iya. Na'am Farfesa, ban san ko yanzu kana da sautin mu ba.
Ina ji,
Yawa. Na'am, to ban san ko kun ji tambaya ba ko dai in sake abin nan.
Eh, na ji tambayar da kai cewa saboda matsalar tsaro da ake Zamfara suna son su yi amfani da wannan dama watakila a taƙaice ko?
Na'am.
Na'am, haka ne, ba shakka idan aka dubi yanayin da ake ciki yanzu na rashin tsaro musamman da yake haddabar Zamfara, shi yasa ainihin suka yi tunanin cewa bari su biyo wata hanya wadda ainihin za su alakanta yan uwa da wani ta'addanci. To saboda tunanin wannan muka yi sauri ainihin muka yi wannan rubutun da muka yi, kuma muka rarraba ma duk wanda ya kamata a ce yana da hannu da shuni a matsalar ainihin neman 'yancin ɗan adam ko kuma a matsayin shugabancin ƙasa ko tafiyar da ƙasar dai.
To Farfesa, da yake kayi ishara da cewa kun yi sauri kun rubutu, kun miƙa shi zuwa ga wasu wurare wanda muka gani kamar inda kuka aika. Akwai wani mataki idan muka yi duba zuwa ga ita Sokoto da ta daɗe cikin wannan yanayi wanda gwamnati take ta ƙoƙarin yamutsa garin ko ta haɗa ku faɗa tsakaninku da mutanen gari ko kuma tsakanin su su diran mai yan uwa su jami'an tsaro da kayan su. Shine cewa akwai wani mataki yanzu da kuka ɗauka na wayar da kai su ga mutanen al'ummar jihar Sokoto, ba wancan kamar gwamna ba da sarki da kuma shi shugaban ƙasa wanda kila yana da hannu ma cikin abubuwan da ake gabatarwa? Duba da irin yadda Wahabiyawa suke da hannu sosan gaske wurin ganin dole ita Sokoto din sai sun yamutsa ta, tare da irin abin da taron Hizba suka yi a kwanukan da suka gabata.
Na'am, matakin da muka ɗauka mafi yawa shi ne na wayar da ainihin al'umma akan mu matsayinmu da kuma ainihin nuna musu tarihi abin da ya nuna akan wannan tafiya ɗin. Cewa shekaru wajen 40 da aka yi muna tafiyan nan ba mu taɓa ma kowa ba ko ba mu taɓa cin hakkin kowa ba. To bayan wannan kuma da muke ainihin mukan ɗauki matakai na zuwa kotu in ta kama. Kaga kwanakin baya da suka yi mana irin wannan, ainihin mun je kotu da su kuma kotu ta wanke mu. Ta ba mu 'yanci na walwala addini wanda aka ba mu a wannan lokacin. Kuma a gaskiya in ka duba wannan ya ɗan yi muna tasiri gwargwado, akalla mun ɗan gudanar da don a wannan lokacin kafin zuwa kotu ɗin gaskiya yanayin bai da daɗi ko kaɗan. A kotu sun kai ga lokacin da har sun yi kusan kai muna hari su auka muna su amfani da mutanen gari. To ainihin muka yi ƙoƙari muka kauce mu wannan, muka je kotu da su kuma muka yi nasara. Saboda haka shine muke ta ƙoƙari tsakanin mu zamantakewa da ainihin waɗanda suke a musamman da waɗanda suke ba wai Wahabiyawa ba. Wahabiyawan su sun sa abin da suke amma da gangan suke. Saboda haka mu waɗannan gaskiya ba mu ma kula ta kansu. Ba sa cikin mutanen da ainihin mu muke ganin cewa dole dole da sun fahimce mu, saboda me su suna karɓar kuɗi ne suna yi wasu ƙasashen waje aiki. To kuma tun da aikin suna yi wannan dole ne su ci gaba da shi, saboda me shine hanyar ainihin da suke ganin za su rayu.
Haka ne. To Farfesa, Na'am, afuwan, saboda ƙarancin lokaci akwai kuma wani bako ɗin a bisa layi.
ba za mu kula waɗannan ba.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah kuma ya kawo mafita da gaugawa. Sannan kuma Allah ta'ala kuma ya baku mafita cikin gaugawa. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi.
To Malam Mustafa, na gode ƙwarai, kuma ina roƙon Allah ya kara ma Alwilaya ƙarfin gwiwan ci gaba da waɗannan abubuwan, kuma ya tabbatar da su akan dugadugansu, ya kwato mana jagoran mu, kuma ya ƙara bashi lafiya da kariya ta musamman. Godiya nake.
To muke da godiya, Professor, Allah ya karɓa addu'a. Mun gode ƙwarai. To jama'a, muna tare da Farfesa kamar yadda kuka sani, shine muka kammala magana da shi, Farfesa Mai Gandi. Sannan kuma muna tare da bako Injiniya Abdullahi Musa, amma kafin mu je ga injiniya zai dan tsaya bisa layi dan karanta sakonan ku kaɗan, sannan sai mu wuce. Sako daga Mu'azu Ishaq Zari ya ce, "Salam Alwilaya TV Hausa, in muna yi muku fatan alkhairi, Allah ya karo hasken makaranta, muna jin daɗin yadda kuke yin shirye-shiryenku." Daga Ishaq kenan. Sannan kuma Sani Dawaki Abuja ya ce, "Salam Alwilaya TV, bayan gaisuwa tare da fatan alkhairi, Allah ya ƙara kariya kuma kwato mana jagoran. Muna yi wa malam sannu da zuwa, Allah ya ƙara basira. Muna son malam ya ƙara yi mana ƙarin bayani kan bambanci akan imama da annabta." To wannan kuma ba mu sani ba, ban sanya akai ba, ya tafi dai wani wurin. To kamar yadda muka ce muna tare da Injiniya Abdullahi Musa, wato shirin namu ya karkata ya koma zuwa Abuja, a wurin dandazon matasan nan wanda suke ta ƙoƙari da kumaji babu dare ba rana na ganin an saki jagora Sheikh Ibrahim El-Zakzaky a garin Abuja. Wanda kuma Injiniya Abdullahi Musa yana cikin mutane ko kuma jigajigai waɗanda ke gabatar da wannan jerin gwano a cikin garin Abuja. To ta yanke waya shi Injiniya Abdullahi Musa, da fatan za a sake nema mana shi, wanda kuma insha Allahu da zaran ya dawo za mu yi tattaunawa dangane da halin da shi wannan abin nan kumaji ko kuma kamar yadda aka san shi da Abuja Struggle yake ciki, da kuma abin da ci gaba da kuma abin nan hali wanda za mu iya tambaya wanda su waɗannan matasa suke ciki, insha Allahul azim da zaran mun same shi. Na'am, to kuma za mu ci gaba da karanta saƙuna. Wannan kuma ta ce Amina Muhammad Salisu Gwagwalada ta ce, "To masha Allah, fatan alkhairi." Sannan Murtala S Ahmad ya ce, "Salamu alaikum," daga Murtala S Ahmad Kaduna. "Malam Mustapha da Malam Ibrahim Musa, Allah ya saka da alkhairi akan wannan namijin ƙoƙari na wayar da kan al'ummar Najeriya kan sherin da ake yi wa almajiran Sheikh Malam Zakzaki hafizahullah. Allah ya gaggauta kwato mana Malam hafizahullah a hannun azzalumai makunta." To an ce muna tare da Injiniya Abdullahi Musa. Injiniya, muna maka barka da zuwa.
Ya malam, na gajiya ayyuka.
Alhamdulillah injiniya. Na'am, a tsawon lokaci ana ta faɗi tashi a garin Abuja. Muna muku barka da ƙoƙari kan wannan kumaji da kuma wannan gwagwarmaya da ake ta faman yi babu dare babu rana. Kawo yanzu da ni da masu kallo za mu so mu ji wani irin hali shi wannan Abuja, kumajen Abuja ko kuma Abuja Struggle yake ciki, Malam Abdullahi.
Da yake dama ne, alhamdulillah, yan uwa su musamman su matasa da suka baro garuruwansu da kuma wanda suke shigowa lokaci bayan lokaci da kuma yan uwa da suke yankin Abuja, Suleja, Kefi, Nasarawa, wanda kullum sukan shigo a yi abin da za a yi da su, suna nan. Kuma dama su matasa sun ce kamar wani take da suke yi, kafan mu kafan malam.
Haka.
Cewa su sun zo kenan, ba za su koma ba, ba gudu ba ja da baya. Abin da zai sa su bar Abuja to idan an saki malam. So gaskiya alhamdulillah abubuwa da ana samun ci gaba sosai. Kullum kusan yan uwa suna ƙara shigowa ne. Wannan dai sallar ne da aka ɗan je shine mutane za su ga an ɗan ragu, amma kusan duk an dawo yanzu daga shi ainihin hutun sallah ɗin, wanda kuma shi tafiya sallan bai hana wanda suke nan ci gaba da abin da ake ba. Lallai alhamdulillah yan uwa suna nan kuma suna ƙara shigowa. Kuma har kullum mutane suna ƙara, kusan in ce Allah subhanahu ta'ala yana ƙara sa son jagora da kuma son addini A zukatan wannan matasa ɗin. Saboda haka abubuwan gaskiya alhamdulillah akwai ci gaba sosai a halin da ake ciki yanzu.
Na'am. A wannan jerin gwano da ake ta gabatarwa tsawon lokaci, injiniya, akwai abubuwa da yawa da suke ta faruwa dangane da shi wannan jerin gwano da ake ta yi na lumana dangane da ganin sai an saki jagora. Wasu na ganin cewa kila an ɗauke jagora daga Abuja ne an kai shi Kaduna domin kila ko za ku ɗan sassauta. Kana ganin an samu wani tasiri ko ci baya ɗauke jagora daga Abuja mai da shi Kaduna dangane da shi wannan jerin gwano da ake yi?
Eh, lalle a shi da yake dama tun kafin su ɗauke shi su koma da su can, muka samu yan uwa suka samu haske daga gurin su kan cewa suna so ne su tafi da shi su ɗauke shi su koma da su Abu Kaduna saboda nan Abuja a janye da takura da ake musu. To sai zama kamar matsala ne kafin ta zo ka riga ka san da zuwanta. To kaga za ka samu saukin magance ta. To lalle ba wani bai yi wani abin da kawai ya faru shine wannan zuwa shari'a da aka ce aka tafi ranar shari'a shine kawai ranar za ka ga in kwana biyu, Laraba, Alhamis da aka tafi Kaduna sauraron shari'a shine mutane suka ɗan rage, amma lalle abin yana nan. Shi wancan abin nasu bai wani tasiri ba. Kuma yanzu yan uwa sun kusan sun dawo gaba ɗaya, musamman da muka ji daga bakin su, yan uwa sun ji daga bakin su cewa lalle su sun ɗauke malam ne sun mai da shi Kaduna saboda yan uwa su koma can. To sun lura kuma yan uwan suna nan. Saboda haka yanzu suna shirin wani mataki za su ɗauka na ganin ya za su yi da yan uwa tun da an dawo.
Na'am. Kawo yanzu kila za mu so mu ji, tunda mafiya matasa ɗin nan wasu na sauraron ka yanzu kai tsaye, wani irin kira za ka yi ga su matasa waɗanda suke da kumajin ita shiga Abuja ɗin, duk da ke ba matasa kaɗai ba ne amma dai su suka fi yawa? Wani irin kira za ka yi dangane da ƙara ba su ƙarfin gwiwa na su shiga ita wannan Abuja ɗin a ci gaba da gabatar da waɗannan al'amura ɗin da ake gabatarwa?
To da farko dai abin da nake son in tunatar da mu a matsayin mu na yan uwa gaba ɗaya shine shi jagora Hafizahullah bai gushe ba yana gaya mana cewa wannan tafiya ɗin dama ta gaji haka, akwai kamu, akwai ɗauri, akwai kisa. To saboda haka ya kamata ya zama shi yasa ma zaka ga cewa su shi kamu da ɗauri da kisa ba komai yake kara ma yan uwa ba illa kumaji. Yanzu abin da ya kamata mu fahimta shine wanda ba su zo ba to su tuna da halin da jagora yake ciki. Yanzu misali haƙorin su malam yana musu ciwo, kuma duk cikin mun san cewa akwai harsasai a jikin su malam. Mun san cewa malam idonsa ɗaya yana da ya samu matsala. Mun san cewa ɗayan ma akwai cutar, ƙwayar cutar da aka dictating aka gano a ido ɗin. Kuma mun san cewa malam muna ganin shi da wani abu a wuyan shi wanda ba haka muka rabu da shi ba.
Gaskiya ne.
Sannan akwai malama Zinatu, ita ma kafanta kokon gwiwanta ba irin kaman irin akwai wani abu wanda aka ce wani fluid, wani ruwa bargo haka ya kare a cikin kokon gwiwa. Saboda haka tana ma tafiya ne da sanda. So ya kamata mu fahimci cewa ga halin da malam suke ciki yanzu. Kuma mu tuna da ciwon haƙori, wanda ba bai taɓa ciwon haƙori ba to ya tuna killa makocin shi ya taɓa yi ko wani ɗan uwan shi. Daga yadda ciwon haƙori yake tsananin damun mutane. Yanzu malam yana cikin tsananin ciwon haƙori kuma mutanen nan sun ƙi yadda a kai shi. Domin an kira likita, likita ya zo ya duba ya ce ba shi da abin da zai illa a taho da malam a tafi asibiti. Suka ce sai an rubuta ma Abuja, an rubuta sun kai Abuja, har yanzu babu wani labari daga Abuja na batun a bar malam su tafi. Sannan akwai shi director DSS na Kaduna da suka canza shi suka kawo wani wai Mahmud Tanko Ningi da suka kawo, saboda wancan din suna ganin wala Allah killa ba zai musu abin da suke so ba, sai suka kawo wannan. To sun tsananta takura a gurin su malam. Da su malam duk abin da suke dama su suke ma kansu. Akwai abubuwan da suke zuwa masu malam, misali da suke nan Abuja akwai wanda suke dan kai wasu abubuwa, to yanzu duk an toshe, ba a yarda a kawo komai. Kuma duk abin da su malam suka buƙata sai su ce za su yi, ba za su yi ba, sai su malam ɗin sun fitar sun bayar. To kaga ya kamata mu duba mu gani idan kuɗi ne, misali za a siyo diesel ne ko man janareto, to in kuɗi ne su malam suke fitarwa suna bayarwa a siyo, to tunda kuɗin baya shigowa an doshe hanya an hana, to ta ya za a yi kenan wata rana ko yau ko gobe wala Allah killa ma yanzu da ake ciki killa ba janareto ba wuta a gida. To.
Tunda wala Allah killa abin da ke tare da su ya kare. Saboda haka mu ƙara kaimi ne mu shigo Abuja nan. Wannan azaluman a Abuja suke, kuma Abuja suka shirya duk abin da ake mana. Wa akwai magana da El Rufa'i yake cewa wai sun hana yan uwa wani motsi a Kaduna, wai sai dai su koma Abuja su ci gaba da abin da suke a Abuja. To wannan yana son ya tunzuro yan uwa ne mu dawo mu ci to ga mu nan a Kaduna. Su kullum abin da suke shine suna so mu bar Abuja nan ne. To haka yan uwa su sani cewa malam ba su da lafiya, idan su yana ciwo, jikinsu da harsasai, yanzu haƙorinsu yana musu ciwo, kuma kowa ya san zafin ciwo haƙori, kuma sun yadda a kai su a ba su magani. To haka su malam ba su da lafiya a kusan shekaru 3 da matarsa, kuma ba magani, kuma motsin da ake Abuja shine yake tayar musu da hankali. To haka yanzu ana buƙatar yan uwa ne su tattaro kwansu da kwarkwatansu mu dawo Abuja nan. Misali, satin farko na watan Januwari da aka sami su malam suka samu stroke, yan uwa sun shigo, aka yi kwana 3 ana motsi, har suka yi harbi. A lokacin da suka harbi Shahid Malam Kasim da su Shahid Ibrahim Gashuwa da Adamu Salihu, to sai yan uwa suka ɗan janye a lokacin. To hankalin su dai tashi, sai da suka nuna masu malam, suka nuna mana su malam a talabishin. Tun da aka kama su malam aka tafi da su, ba mu taɓa ganin su malam ba sai da aka yi wannan yunkurin. Ashe ko da za mu dage mu dawo mu yi irin abin da muka yi satin farko, to da ba su da wani abu da ya rage masu illa su saki malam. Kuma a yanzu akwai wani abu da yake faruwa tsakanin su ma, rikici suke yi. Saboda haka kasan gaba ɗaya ta kusa dagule musu. Saboda haka mu dage ne mu a sako mana jagoran mu, ba za mu fayyata a ci gaba da riƙe mana malam ba. Saboda haka yan uwa, ina kira ga yan uwa, ba kawai matasa ba, kwai da kwarkwata, manya da tsofaffi da yara, dukkan mu haƙƙin jagora mu yana wuyan mu, haƙƙin mu ne mu so mu sauke haƙƙin da ke gama. Na'am, Allah subhanahu ta'ala shi yake kare malam, shi ya kare shi daga kisan da suka je su yi mishi. Saboda haka amma mu ma akwai nauyin da ya hau wuyan mu. Saboda haka muna kira ga yan uwa lalle mu tattara ina mu ina mu. To wanda ba shi da yanayi, killa wurin aikinsa ko kuma wani abu akwai ba zai yi ya bar gida ba, to ya tallafa ma wani ya zo. Akwai masu zuwa ko da yaushe. Ni a inda nake zama kullum da safe za a ga yan uwa sun zo, musamman matasa masu kuɗi da wanda ba su da kuɗin ɗan motar da za su hau su je. To kaga mutum in ma ba shi da zai je ya tallafa ma wani ya je. Lalle su malam suna cikin yanayin da ya kamata mu zo mu nuna damuwar mu a nan garin Abuja kuma.
Gaskiya ne. To injiniya, da yake ana ta kira dai haka bakin gwargwado, ana ta bakin ƙoƙari na ganin yan uwa su shiga Abuja din, amma ka san kamar yadda muke ta ƙoƙarin cewa shi maki ba a riƙe shi hannu a sakaikai, cewa akwai abubuwa da suke ta ƙoƙarin ganin wannan matasa din da ke shiga Abuja sai sun aiwatar da wasu abubuwa da sunan a ce matasa din ne, kamar yadda muka san yan uwa da jerin gwano na lumana da yin abubuwa daban-daban. Akwai wani shiri wanda kuke na ƙoƙarin ganin kun ƙara haskaka masu waɗanda ke shigowa? Saboda idan aka ce mutane za su ci shigowa daban-daban ne, za mu ta ganin mutane daban-daban, wala Allah tunda muna da yaƙinin cewa jami'an tsaro su ma suna shigo da nasu. Akwai wani ƙoƙarin hanyoyi da kuke bi na wayar da kansu waɗannan matasa na cikin 'yan uwa wurin ƙoƙarin taka tsantsan a cikin al'amura ɗin?
Eh, misali in an zo Abuja, Akwai lalle akwai tsari a nan.
Na'am.
Akwai tsari a nan da ake da shi. Su matasan sun sani.
Haka.
Duk wanda ya zo, to misali in ka zo daga Kano ne, to akwai tsari irin na 'yan Kano a nan. In ka zo ka san inda zaka je.
Haka.
Haka lalle zaka ga matasan ko da a sau muzahara ne zaka ga muna da tsari. Misali shi da su da suke cewa suna da jami'an tsaron su a cikin mu, lalle suna ƙoƙarin sa su din a cikin mu, amma tsarin da muke da shi su ba su sani ba ne, wasu abubuwan ba abun faɗa ba ne. Amma lalle akwai tsari sosai na ganin cewa abin da muke ya tafi akan nizami da malam Zakzaky Hafizullah ya dora mu akai.
To muna godiya ƙwarai da gaske injiniya, muna yi muku fatan alkhairi da kuma fatan samun sabati akan wannan aiki na alkhairi da ake ci gaba da yi. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya cika mana buri na ganin jagoran mu ya dawo a cikin mu baki ɗaya. Muna maka fatan alkhairi.
Ilahi to muna muku fatan alkhairi.
Yawa, mun gode.
Allah ya tabbatar da
Amin, mun gode ƙwarai da gaske. To assalamu alaikum warahmatullah. To jama'a, mun kasance da matashi injiniya Abdullahi Musa mai ƙoƙarin gaske dangane da abin da ya shafi harka addini, musamman wannan harka ta ganin da ake kira na Abuja Struggle. Muna mashi fatan alkhairi da sauran bakinmu. Kafin mu tafi hutu, akwai ɗan sakuna da zan karanta daga Abubakar Muhammad Lawal Zaria. Ya ce salam, Allah ya amsa Allah ya amso mana su Malam Zakzaki, daga Abubakar Gidan Sarkin Fure. To, Abubakar Gidan Sarkin Fure. Wannan kuma Tahir Ahmad Ibrahim Sakafa yake cewa, "Assalamu Alwilaya TV Hausa, a zaluman Najeriya free Zakzaki, don ci gaba da tsare shi zalunci ne." Sako daga Tahir Ahmad Sakafa, Kazimiya Potiskum. Sannan kuma Awal Idris ya ce, "Salam, kamar yadda aka sanar akwai shari'a Society Zakzaki a wannan satin. Ina kira ga 'yan uwa cewa mu zama cikin bin tsari da nizami, sannan mu cika Abuja. Awal Idris Kudan." Muhammad Rabilu Kaduna ya ce, "Salam Alwala, Allah ya saka muku da alkhairi da wannan ƙoƙarin da kuke na isar da saƙon wannan harkar. Sannan dan Allah a ƙara sanar da 'yan uwa akan muhimmancin shiga Abuja ranar Laraba." Daga Muhammad Rabil Kaduna. Daga Rabi'u Gilima ya ce, "Insha Allah duk sharin da za su kulla su yi, duk sharin da insha Allah duk sharin da za su kulla su yi nasara ba, Allah ya ci to ba za su yi nasara ba, ina jin yake so ce. Allah ya ci gaba da taimakon mu ya kuma ɗora mu a kansu." Daga Rabi'u Gilima. Muhammad Jawad Kaduna ya ce, "Assalamu Malam Mustapha, ina maka fatan alkhairi, sannan ina roƙon Allah mai da waɗannan azzalumai da makircin su. Allah ta'ala ya ƙara wa Said ya kwato lafiya, ya kwato mana shi daga hannun azzalumai." Daga Jawad Abu Haidar. Sannan kuma wannan daga Abuja Struggle Bakir Taraba, "Salam Alwala, yana muku fatan alkhairi, sannan kuma ina kira ga shugaba Buhari da ya gaggauta sako mana jagoranmu da sauran 'yan uwanmu. Bisalam." Daga Bakir Taraba. Sannan Abdulrashid Jaji ya ce, "Salam Alwilaya TV, gaisuwa mai yawa Malam Mustapha, Allah saka." Sako daga Abdulrashid Jaji. Sannan kuma akwai Abdullahi Girgir, "Salam Alwilaya TV, a miƙa min gaisuwa ga malam da fatan Allah ya saka da alkhairi, a tashi lafiya, Firiz Sayyid Zakzaki." Abdullahi Girgir. Murtala Tanko ne ya sake dawowa kuma, to ya dai maimaita saƙon ne. "Salam Alwilaya, ina muku ya mun karanta nashi ɗazu, ya sake dawowa ne." Wannan kuma ya Abubakar Umar ya ce, "Allah saka da alkhairi, ina godiya ma'aikatan Alwilaya TV Hausa." Mu ma muna godiya. Daga group ɗin Alwilaya TV da masu kallo ce, "Assalamu alaikum, barkanku da aiki, muna muku fatan alkhairi da kuma roƙon Allah ya gaggauta kwato mana, ya gaggauta, Allah ya dafa muku, kuma Allah ya kwato mana sai da hafizahullah da gauga." Daga Muhammad Tukur Umar Dandume. To muna godiya Malam Muhammad Tukur Dandume. Ga insha Allah za mu je hutu na rabin lokaci, sannan kuma mu dawo mu ci gaba da karanta saƙonan ku da kuma ku bayyana naku ra'ayukan. Wato za mu buɗe layin waya insha Allah azim kai tsaye, kuma ku kira domin bayyana naku ra'ayukan. Da fatan 'yan ɗakin shirye-shirye sun shirya, insha Allah za mu je hutu, ku biyo mu.
Ya san ka, ka ba da falokacinka, gashi yau kuma rayuwarka tarbiyyar malam ka ɗauka, Zakzaki maula gare mu. Gaskiya ɗaci gare ta, haka sunna ta gabata, annabawa sun wahalta, wanda duk kuma ya riƙe ta shi ma sai ya wahalta. Magana ɗaya za mu furta, mu a sako mana malaminmu. Ka tsayu da ba da haƙƙi na shahidai ba karaki, ka zamo ɗa ne na kirki, aikinka kake bila haƙƙi, ka jura bugun suloki, ga karatu tare da aiki, Malam Kasim bila haƙƙi, gwagwarmaya taka aiki, ka samu rabo cikinta, shahada yau ka samu. Gaskiya ɗaci.